Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Iyaye mata, sun na ƙara dawowa gare ku. San zuciya ɓacinta. San zuciya ɓacinta. Kina kallon ‘yarki tana yin abin da bai dace ba, sai ki ƙi yi mata magana, saboda ban sani ba ko kina tsoronta ne, ko saboda abin da take ɗauka ta baki ne, saboda kar ta daina kawo muku gida. To Allah zai tambaye ki amanar da ya baki ran gobe kiyama. Abin nan yana ɓata min rai, yana sosa min rai. Wai sai ka ga uwa a gida, ‘ya'ya da uwarsu da ubansu. Za ka ga uwar ta saki ‘ya'yan sakakakakaka, sai abin da ransu yake so za su yi a cikin gida. Ba daidai ba ne. Saboda ‘yarki tana ɗaukan kuɗi tana baki, sai ki rabu da ita, baki san waye take tare da shi ba, baki san waye zai zo gurinta ba. Ke dai kawai a ɗauko a baki, ba kuma uban ya gaza ba ne. Shi uban ba rashin ci ba, ba rashin sha ba, ba rashin tufatarwa ba, babu abin da mahaifin 'ya'yan nan bai ɗauke muku ba, amma saboda son zuciya sai kika sakan masa 'ya'ya sakakakaka. To bari in gaya miki, a gaba za ki da na sani idan har baki gyara ba. Akwai wani mutumi, baran kama suna ba gaskiya. Don a irin program ɗin nan nawa da nake ya turo min da saƙon. Matarsa ce, haka ya je ya yi faɗi tashin shi ya samu. Sai ya kawo masu dankali da mai, sai ya ba ta kuɗin gawayi, ya ce ta sai gawayi ta soya haka da rana sai su ci. Da ta tashi sai ta ɗauke dankalin sai ta je ta ɓoye shi. So sai abokin uban sai ya zo neman shi gidan, sai ga irin yaran kamar suna jin yunwa. Sai ce ko bai bar muku komai ba ne? Sai cewa ta ai bai bar musu komai a gida ba. Kaza kaza kaza, ta ɗan dai ɓaci uban haka. Shikenan sai ya ɗauki abin da yake hannun shi sai ya ba su. Da mijin nata ya dawo, ai bata gaya mai ya zo neman shi ba, ga kuma abin da ya faru. Can you imagine abin da zai baka mamaki ya baka tausayi? Yadda ta haifa da cikinta, sai ta zo ta ce, "Baba, wane kaza, baban wane ya zo ɗazu bayan ka fita, dankalin ma da ka bayar, ka ce Umma ta soya mana mu ci da rana, sai ta ɗauka ta je ta ɓoye. Abba kaza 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 da ya zo, shi ne sai ya ɗauki kuɗi ya bata, shi ne ta je ta siyo mana indomi da kifi da ƙwai ta dafa, haka ta ɗan sassan mana a hannu. Muka ce mata ba mu ƙoshi ba, ta fito da dankalin nan a soya." Sai cewa tai wannan dankalin ni ba da hannuna ba, ni ba 'yar wahala ba ce. Ke ba 'yar wahala ba ce? Shi da yake zuwa ije ya nemo shi ne wahalalle? Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata wallahi akwai gyara. Mafiya yawan bidiyo na sai ake gani kamar na takura da zancen mata. Ba mu da kirki ne. Wallahi ba mu da kirki. Ban ce an taru an zama ɗaya ba. A'a, ba a taru an zama ɗaya ba. Ni dai fata na, don girman Allah iyaye, ina so mu gyara ne. ‘Yarki ba ke kika haife ta ba, ba ita ta haife ki ba kai. Ke kika haife ta. Hakki ne a kanki ki ga shige da fice ɗin ‘yarki. Ki ga meye ya kamata ‘yarki ta yi kuma ki sa ta dole ta yi shi. Ba daidai ba ne mu zubawa ƙanana ƙananan 'Yan mata. Wallahi a garin nan yanzu ko ina idan za ka duba daga irin 17, 18, 19, mai shekaru da yawa shine za ka ga shekara 20. Su ne kawai yanzu suke tsula tsiyarsu. Kuma wani abun baƙin cikin, wai a matsayinki na uwa, ‘yarki ta fita ta yo fasikanci a waje ta dawo, ba za ki iya ganewa ba. Ke da kika haife ta kika shayar da ita, tana cikinki ta fito duniya kika riƙe ta a hannu, ba ki iya ganewa ba. Wallahi kun sani iyaye, wallahi kun sani. Son zuciya kamar yadda na faɗa. To abin da nake so ku sani iyaye, son zuciya ɓacin ta. Su ne joint ɗin shan shisha, su ne joint kaza, su ne joint kaza. Akwai wa'inda ma suke fita daga gidan iyayensu ranar Juma'a, za su ce musu sun tafi biki, sai su je su kama hotel. Haba iyaye, duk Juma'a sai an tafi biki. Sun tafi biki suna, je su kama hotel su zauna su ta kiran maza, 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 maza. Ranar Lahadi ko da yamma ko kuma ranar Litinin da safe sai su koma gida. Daidai ne a matsayinku na iyaye? An san cewa shi Ubangiji shi yake shirya wanda ya so ya ɓata wanda ya so, kuma ba wai don duk baya son su gaba ɗaya ba. Amma ina son ku sani iyaye, babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Yau in kika yi sallah, sallah biyar a rayuwarki ta duniya, kina sa 'ya'yanki a cikin addu'a, ki ne musu addu'a, yaddar Allah, yaddar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahalinki ba za su taɓe ba. Ahalinki ba za su taɓe ba in dai ki ne musu addu'a. A ƙarshen bidiyon nan na zan sa namban waya. Idan na sa namban waya za ku turo min da ra'ayoyinku ne, ko da ku na zagi ne, ina maraba da shi. Akwai ranaku kamar biyu da zan rinƙa warewa ina faɗin ra'ayoyinku a kai kowane bidiyo nawa da na ɗora in Allah ya so ya yarda. Na ba da dama irin wa'innan abubuwan da suke faruwa, in dai har ka tabbatar ya faru da gaske, za ka iya turo min da shi a shafina na WhatsApp ko kuma a comment section ɗina na YouTube, duk za ka iya turo min da shi. Amma zan ma sa WhatsApp number da za ka yi min magana ma a kai. Na gode, Allah ya saka